أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ni'imta mu, ya raya mu a wannan wuni na Lahadi, yau 14 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sake haɗuwar mu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah ya ƙara albarka mu wannan gari, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, ya albarkaci al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzonsa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma kamar kullum za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba darasi a cikin wannan wata na Ramadana cikin Alƙur'ani mai girma. A karatunmu na baya mun tsaya ne ƙarshen suratul Takathur, wanda yau insha Allah za mu tashi ne a farkon suratul Asr. Muna roƙon Allah mu da tambaya na a nan shine, na samu saɓani ne da iyalina akan jinin al'ada. Iyalina ne ta sanar da ni jinin al'ada ya zo mata, sai na tambaye ta kwana nawa ne ta saba yi, sai ta ce min kwana 3 ne, wani lokaci kuma kwana 4. To da kwana ukun ya yi sai ta ce mini jinin ya yanke a misalin ƙarfe 2 na rana. Sai na umarce ta da ta yi sallan azahar da la'asar misalin ƙarfe 5 na yamma. To da ta yi sallan sai jinin ya sake dawowa. Daga nan kuma kamin a tashi sahur sai ya yanke. To malam, ina so ka yi min bayani akan wannan yanayin jinin al'ada da ya kasance a hakan. Kuma malam, idan jini ya yanke kafin faɗuwar rana, wane salloli ne ke kanta? Malam, Allah ya ƙara maka fahimta da ilimi mai albarka. Allah ya sa yadda muke ganin ka haka ka fi haka matsayi a wajen Allah. Amin ya rabbal alamin. Na gode. Allah ya ɗaukaka darajar mu duka a wajensa. Wannan takarda ne da take ƙunshe da matsaloli da yawa a cikinta. Amma dai kafin in fara cewa komai, wani fage ne wanda ya fi ƙarfin malamai, sai dai kowane malami ya yi ijtihadi. Hatta manyan malamai na duniya abin da suka yi ittifaƙi kenan. Wata rana Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, an yi ta turo masa tambayoyi akan matsalolin jinin al'ada na mata. Ƙarshe abin da ya rufe da shi kenan, ya ce yanzu duk wani malami da yake bayan ƙasa akan matsalan jinin al'ada Sai dai ya ijtihadi ya ba da amsa gwargwadon fahimtansa. Amma matsalan ta wuce ilimin malamai a yanzu, saboda jinin yawanci yanzu rikicinsa ba rikici ne da aka sani ba. Wasu matsaloli ne suke kawowa jinin al'ada yake rikicewa mata. Wasu datti ne yake yawa a maransu, saboda yanzu yanayin abinci ma yana kawo rikicewan jinin al'adar mata. Abu na uku, akwai irin shaye-shayen magungunan mata da mata suke yi, shi ma yana rikita musu al'ada. Abu na huɗu shine ƙwaya ko allura ko wani abu da mata suke zuwa ake tsagawa ake sawa a jikinsu da nufin hutun haihuwa, shi ma yana kawo rikicin jini. Abu na biyar, mata sukan yi allura ko su sha ƙwaya don su jawo jini yayi ya zo Ramadana ta kusa, ko kuma a'a don jinin ya ɗauke kada ya zo musu har sai Ramadana ta fita, da haka sai jinin ya kume ya zama ba zai fita ba. To waɗannan abubuwan duka suna daga cikin matsaloli da suka sa matsalan jinin al'ada yanzu ba da fatawa a kansa ya zama sai dai kowane malami ya yi ijtihadi. Amma abin ya wuce hankali. Wata za ta iya ce maka ta kai wata 6 kullum jini take yi. Wata za ta iya cewa ta kai wata 4 bata ga jinin ba kuma bata da ciki. Wata sai ta ce maka ita kawai sai dai wani datti take ganin wani ruwa yana fita mata. Wata kuma sai dai kawai waɗansu kwanaki ne a wata in sun zo ta riƙa jin ciwon ciki, in kwanakin su wuce ta ɓuke na za ta daina ji, amma babu jini babu komai kuma ba ta da ciki. To rikita rikita sun yi yawa sakamakon waɗannan abubuwa da ake ta'ammuli da su. To na farko dai, ita wannan baiwar Allah da ita da mijinta da suka samu saɓani akan wannan matsala ta jini. Na farko shine dama tunda ta baya fara yawanta ba kenan, dama tana jinin, akwai al'adanta da ta sani kwanakin da take yi. To kamar yadda muka sani tun daga littafanmu na ƙasa na fuqaha'u, littafan furu'a, shine mace idan tana jinin al'ada ta san kwanakinta, to shi za ta riƙa amfani da shi. Idan jini ya zo mata wani karan sai ya wuce waɗannan adadin kwanakin, to shi ma za ta ɗauke shi jinin al'ada ne. Amma ƙarin da za ta yi zai ƙaru ta yadda jinin al'ada ne akan yadda ta saba, kada ya wuce kwana 3. Ta saba tana yin kwana 3 ne ko kwana 4 ne a wata, to in jinin ya zo in ya wuce ya kai 5, da ba za ta yi sallah ba za ta yi azumi ba, jini ne har yanzu dai al'ada ne. In ya kai 6 har yanzu al'ada ne. In ya kai 7 ta saba zuwa na 8, to daga lokacin kaga ƙarin da aka samu ya fi kwana 3. To daga nan kuma za ta yi tsarki ta yi sallah, wannan jinin kawai ya zama jinin ciwo. Ina fata an fahimta. To yanzu ita wannan ta saba tana yin kwana 3 wani lokaci 4. Yanzu jinin ya zo mata ya yi kwana 3 sai ta ga ya ɗauke. To da ya ɗauke, abin tambaya na farko a nan shine, ta ga dukkanin alamun tsarki ko kawai jinin ne ta ga ya ɗauke bai zo ba? In ɗaukewa kawai ya yi bai zo ba, amma ba ta ga waɗannan alamu na tsarki ba, to jinin har yanzu tana nan a cikin kwanakin jini. Dama ba ƙa'ida ne in mace tana kwanakin jini ya zama ko 24 hours ɗinta jini ne da ya riƙa zuba a jikinta ba. Zai iya riƙa zuba yana ɗaukewa, zuba ya sai ya ɗauke, ya sai ya ɗauke. Amma sai har ta fahimci, ta gwada, ta samu wannan bushewan ko kuma wannan ruwan da ke fitowa na ƙarshen al'ada, wani mai datti-datti wanda ake ce masa alkudura, wanda wasu matan har yanzu ba sa sanin matsayinsa, kuma wannan ba a lissafa shi a cikin lissafin jini. Haka Aisha radiyallahu anha ta faɗa, take faɗa wa matan tabi'ai da makamantan, ta ce a zamanin manzon sallama mu mun kasance ba ma ƙirga wannan farin ruwa da wannan alkudura, wannan ruwa mai baki-baki a jikinsa da ke fitowa bayan al'ada, ta ce ba ma lissafa shi a cikin jini. Da haka wannan alaman tsarki ne. Da haka idan mace ta samu bushewan al'auranta tare da ganin kowannen kudura ɗin, babu alaman danshi-danshin jini ko wani abu, to tsarki ya samu. Amma in ba haka ta gani ba, kawai ta ga jini bai zo ba ne, to wannan ba sunan shi tsarki ba.
Da haka to idan ya yi mata kwana 3 duk alamu na tsarki suka cika, jinin ya dawo immediately a ƴan koda ya ɗauke da kwana 1 ko 2 ne sai ya dawo, to har yanzu dai za ta ɗora lissafi akan wancan. Sai ya zama kwana 4 ne zai mata, amma wannan karan da ya kwana 3 ya yi tsallaken kwana 1 kafin ya jona na hudunsa, a haka za ta ɗauke shi. Amma in dama bata ga wancan alaman da ya tabbatar da tsarkinta ba, to har yanzu dai tana nan a cikin jininta, ba za ta yi wannan sallolin wannan ranan ba. Don haka zuwan da ya yi mata bayan an sha ruwa, ƙarashin zuwansa ne yake yi, to daga nan ne in yi tsarki, in tsarki ya tabbata, to shikenan kuma jini ya gama. To kamar yadda ya ce kuma ya tambayan cewa in jini ya ɗauke wa mace kafin faɗuwar rana, wani salloli ne yake kanta? Sallan azahar da la'asar ne, domin su darurin su ɗaya ne. Idan mace tana jini, sai jininta ya ɗauke mata kafin rana ta faɗi, za ta yi sallan azahar da la'asar, sai dai idan gwargwadon lokacin da ya rage rana ta faɗi bai shige ta yi sallah raka'a 4 ba, to sallar la'asar kaɗai za ta yi. Amma in dai ya kai ta yi sallah raka'a 5, to za ta yi azahar, za ta yi la'asar. Kenan za ta yi azahar ɗinta raka'a 4, ta yi la'asar raka'a 1 kafin rana ta faɗi. Ya zama kenan ko da rana ta faɗi ne ta cika sauran raka'o'inta 3, shikenan yayi. Ina fata an fahimta. Amma in daga raka'a 4 ne ko ƙasa da raka'a 4 shine gwargwadon abin da ya rage a iya sallata rana ta faɗi, to iya sallar la'asar za ta yi. Amma in dai sallar azahar da la'asar ya hau kanta, kamar yadda inda jini zai ɗauke wa mace da daddare, ya zama bai shige a sallaci raka'a 4 ba alfijir zai fito, to za ta yi sallar magariba da isha. Domin magariba raka'a 3 ne, isha ne mai raka'a 4. Da haka za ta iya raka'a 3 har ta kawo raka'a 1 kafin alfijir ya fito, to za ta yi sallar magariba da isha. Tunda dai za ta samu raka'a ɗayan ta a cikin raka'a 4 za ta yi na isha, raka'a 1 zai samu a cikin lokaci. Amma in bai shiga a yi sallah raka'a 3 ba alfijir zai fito, to iya sallar isha'i kawai shine yake kanta. Wallahu ta'ala a'lam. Haka wannan shine sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye, kuma da Allah mata su rage yawan ta'ammuli da irin shaye-shayen magunguna da suke yi, da yawan alluran hutu, ko da mazan ne yanzu ba sa son aihuwa, kowa baya son nauyi, ɗaiɗai. Akwai wanda ma har jan kunne yake wa matansa in ta sake yin ciki shi da ita. Kai ka ji kamar take ba wa kanta. Rikici dai akan maganan aihuwa yanzu yayi yawa. Shi yasa mata yanzu hawan jini, yawancin matan mu suna da hawan jini. Saboda daga cikin illan wannan maganin da ake amfani da shi, ko allura ko ƙwaya ko wanda ake sakawa ake tsagawa, daga cikin illansa dama shine yana haifar da, yana canja yanayin temperature jikin mutum. Da haka yawanci suna samun matsalan hawan jini, wasu ma yana kawo musu kansa da dai matsaloli da yawa. Shi yasa da ga yawanci mace in ta ga tana kumbura, ya ga tana kumbura kawai ba gaira ba dalili. To ya kamata ko da ma mutum yana ganin akwai laruran da ya sa yana buƙatar hutun haihuwa tsakaninsa da matansa, to a gwada lafiyanta a ga wani irin allura ne ko abu ne za a bata wanda zai dace da jikinta wanda ba zai mata illa ba. Amma yawanci ana fama da ana shan wanda yake da matsala, kuma akwai damuwa, wasu har zuciyarsu yana taɓawa. Kuma macen da take da ciwon hawan jini ma in ta kuskura ta yi planning to ta shiga uku, zai yi mata mugun illa, zai cutar da lafiyanta, zai ƙara mata hawan jinin, zai yi worse, kuma sai ya ƙarshe ya taɓa mata zuciya. Wata daga nan ciwon suga ma zai shiga, daga nan kansa yake shiga. Da haka a yi taka tsantsan da yawan maganan abubuwan na hutun aihuwa nan. Kuma akwai abubuwa na hutun aihuwa, wani lokaci ba ma son yawan faɗa ne, saboda wasu suna ha'intan wasu. Wani shi baya son aihuwan, matansa tana son haihuwan, ba zai yarda su tattauna da ita ba. In ya ji abin kawai sai ya je ya sa mata. Wata kuma matan ne da ta yi mijin bai sani ba, shi yasa wani lokaci ba ma son faɗa. Amma akwai namu na gida na gargajiya, hanyoyi da ake amfani da su na hutun aihuwa suna nan da yawa da yawa, wanda ko ƙanƙani ba za su cutar da lafiya ba. To amma tsoro muke ji, kuma kan ga yanzu karatun da muke yin nan duniya ne take gani.
Yanzu wurare daban-daban da in muna karatun nan haka ake saurara, za ku yi mamakin wuraren masu nisa har wajen Najeriya. To shi yasa wani lokaci ba kowane abu ne muke faɗa a majalisin karatu ba, saboda ya bazu kuma maimakon an bayar dan amfani sai ya zo ya zama abin cutarwa. Kuma akwai abubuwan da so suke da ƙa'ida ma. Maganin hutun aihuwa, kamar yadda na faɗa, mace mai hawan jini ba a son ta yi amfani da shi, yawanci yana da iyakan mata illa. Sannan idan har mace daga tsarkin da ta yi an samu mu'amalan auratayya tsakaninta da miji, to ba a so ta sha, saboda ba a san me ya faru ba, me yake akwai ba. Ƙarshe zai iya yiwuwa wani ƙaramin ciki ya shiga, in ta sha kuma zai mata illa. Waɗannan duk suna cikin abubuwan da ake so a kiyaye. Amma dai saboda abin ya zama larura, duk da ba ma son faɗan wani lokaci sai an faɗa ɗin, saboda kar a je a yi ta yin mai cutar da lafiya. In aka kiyaye waɗancan yanayin da na faɗa, akwai abin da ake ce masa zurman. An san zurman ina ce? Eh, baba ya gane shi ko? Yawwa, ka san shi ko aran ma? To wannan zurman ɗin ai yana yin wasu ƴaƴa haka ko masu ƙaya-ƙaya, in ka buɗe cikinsu akwai wasu ƴaƴa kaman kaska da gansu haka. To in aka samu masu kyau wanda ba su yi tabo ba, aka samu ƙwaya uku. Eh, ƙwaya uku, asalin ƙwan cikin mai ɗan cikin mai kama da kaskan nan ƙwaya uku, sai a samu ƴaƴan zogale, shi ma asalin ƴaƴan da ake shuka shi ya zama iri. A ɓare fuka-fuki, ka san in an buɗe zangarniyar ƴaƴan suna jere a ciki, su kuma za ga ƴaƴan suna da fuka-fuki. To a ɓare wannan fuka-fukin da suke da shi ɗin, za ka gan sun zama kamar mulmulallu, amma ba mulmulallu ne sosai ba su dama haka. To idan mutum yana son matansa ta yi hutun aihuwa na shekara 3, zai sa kullum ta ɗauki ƙwayan ɗan zurman guda ɗaya da ƙwayan ɗan zogale guda ɗaya sai ta haɗiya. Eh, sai ta haɗiye shi kamar yadda ake haɗiyan ƙwayan magani, ta haɗiya da ruwa. In ta sha yau, ta sha gobe, ta sha jibi, kwana 3 a jere, to insha Allah za ta yi shekara 3 ba ta ɗauki ciki ba. Ina fata an gane. Da haka magungunan suna nan tare da mu, ba su da wani illa kuma. Kawai da abin da ake so a yi taka tsantsan shine kar mace ya zama tana da hawan jini, kada ya zama an kusance ta bayan ta yi tsarki. A kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, suna da matuƙar muhimmanci. Ina fata an fahimta. To in dai har mace ta yi amfani da waɗannan, ta sha wannan ƴaƴan zurman ƙwaya uku kenan da na zogale ƙwaya uku, kullum wannan, kullum ta sha wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, wannan ɗaya, kwana 3 a jere, za ta yi hutun da ya kai na shekara 3. Ko kuma ta sha zallan ƴaƴan zurman ɗin, in ta sha, in ta haɗiye guda uku a lokaci guda, to cikin ikon Allah za ta iya samun hutu na shekara guda. In kuma ta haɗiye ƙwaya bakwai lokaci ɗaya, za ta iya yin hutun shekara 3. Ya isa. Akwai shi zurman ɗin yana da mai, mansa shine ake ce masa man gelo. Man gelo da ai ana amfani da shi ko har Fulani ma dabbobi. Shi man gelo yana da amfani da yawa. Ana amfani jinya da shi wajen matsalan da ya shafi iskokai da jinnu, mutum ko dabba. Ai yana daga cikin abin da ake amfani da shi Fulani ko? Idan ana ganin saniya ko wani abu kamar iska ya ɗan taɓa ta, to akan shafa mata, sai a shafa a goshin da gadon bayan da jelan. To shikenan an kori iskokai daga binta. To ko mutum ne ake tunanin yana da matsalan jinnu, shi ma an dai yana shafa man gelo, insha Allah zai rabu da su. Kuma yana maganin matsalan fata, ko ƙurarraji ko tautau ko menene, in dai matsala ce ta fata, shafa man gelo yana magance shi da ikon Allah. To namu na gida yana da wari, yana da wari, ba kowa yake iya mu'amala da shi ba. Kuma harshensa ana yi, yana magani in aka sha ma, yana maganin tsutsan ciki. In tsutsan ciki ya dame ka ko ya damu ƴaƴanka ko iyalinka, ka samu man gelo sai ka ɗan haɗa da ɗan zuma ko siga saboda ɗacinsa da warinsa. Mutum ya sha kafin ya ci abinci, ya samu minti 30 ko awa 1 kafin ya ci wani abu. In yayi haka na kwana 3, insha Allah in dai tsutsan ciki da macijin ciki ne ya rabu da shi. Tas zai fitar da su. Wannan man gelon zai kakkashe su.
So yana da amfani da yawa. To in mutum ya ga zai iya amfani da na gida mai warin, to in ba zai iya ba akwai ɗan waje. Ɗan waje shine da Larabci ake ce masa zaitu kharu. Kharu. To in dai mutum ya shafa a al'auransa, matansa ta shafa a al'auranta lokacin mu'amalan auratayya, to ruwan da za su ciki, da haka ba za a samu ciki a wannan kwanciyan ba. In aka ga dama kuma ita macen tana iya amfani da man dilbajiya, wannan dilbejiya nim da muke da shi, mansa. In dai mace ta sha cokali guda lokacin mu'amalan auratayya da mijinta, to ba za ta ɗauki ciki a wannan kwanciyan ba. So waɗannan suna daga cikin ababen da ake amfani da su namu na gida wanda ba sai ka je wani waje ba, wanda suke taimakawa akan wannan matsala ɗin. Amma lallai gaskiya yawanci planning ɗin da ake amfani da shi yana cutar da lafiyan iyalanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya baki ɗaya. Kuma tun da na ɗan yi magana akan likita, abin da ya shafi kiwon lafiyan, matsalan da na faɗa ɗazu na abinci, abincinmu ya canja da na da, yana cikin abin da yake kawo mana matsaloli da yawa yanzu a jikinmu. Kuma Turawa su suka zo suka cuce mu, suka tsoratar da mu cewa wai ɗaci yana kawo ciwon hanta. Kuma ba gaskiya ba ne. Ni ba wanda zai gamsar da ni cewa ɗaci na kawo ciwon hanta, ba zan taɓa yadda ba. Saboda ni tashi na a yaranta tun ina ƙarami, akwai wanda muke ‘ya'yan maza da shi a unguwa, muna unguwa guda da shi. Dattijo ne, ya jikokinsa ma sun haife ni, amma dai a hakan ‘ya'yan maza muke da shi. Shi ne babban jika a cikin jikokin kakanninmu. Domin ni a irin autan dangin nan ne. Eh, ni auta ne a dangi. A cikin jikokin da kakanmu yake da shi ni ne ƙarami. Amma a jikokinsa akwai wanda ‘ya'yansa ma, ai jikokinsa ma sun haifi wanda suka girme ni, ba ma maganar ‘ya'yansa ko kaza ba. Shi yasa ni a zuriyar mu gaba ɗaya a family mu bani da uba. Sai dai yayu, yayun ma 'yan tsiraru ne. 'Yan kaɗan ne. A duniya ba za ka ƙirga yayuna a dangin uba da suka kai mutum biyar ba, duk faɗin duniya. To tun a yarantanmu wani lokaci nakan je gidan tunda muna kusa da kusa, za mu kwana a gidan. Akwai tukwane da aka ajiye su da kasko-kasko. Tsaban jikon magungunan ɗaci ne a ciki. Da asuba in kuka tashi, kafin ku je sallan asuba sai an cika maka kofi da wannan ruwan ɗacin ka sha. Kuma in kuka dawo da ku yi shirin tafiya makaranta, da wannan ruwan ɗacin za a muku wanka. A ciki ana sa tafashiya, ana sa marga, farin biri kenan ko? Da wannan abin da ake ce masa, da maɗaci, da ɓataranda, haka ake jiƙawa a wannan har tsutsa yake yi, kuma haka muke sha, muke wanka da shi. Sannan dattawan da nake zaune da su, tare da su, haka muna zaune da su, za a kawo musu wannan itace, wannan yake taunawa, kuma wannan itacen ne a bakinsa. Kuma tun lokacin ne ma sukan bani in tauna, zan sa shi a baki in ci duk wannan ɗacin nashi. Haka muna zaune da su, mutum in itacen nashi na taunawan ya ƙare, sai ya ce wai bakin shi na tsami. Haka za ga dattijo ya tashi a jikin danga, ya zago ganyen shuwaka, ya kaɗa ƙuran ya jefa a baki yana taunawa. Kullum a cikin cin wannan abun suke, amma ba wanda ya ciwon hanta a cikinsa har ya mutu. Kuma ni a wannan zamantakewan da nake yi da su, haka kullum ni ma a cikin cin irin wannan abun nake, amma ciwon hanta bai taɓa kama ni ba. Kuma me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci hanta a jikinta ya sanya maɗaciya? Ai ya kamata a faɗaɗa bincike akan wannan. Me yasa ya zamo jikin hantan ɗan adam akwai maɗaciya har da na dabba? Saboda jikin ɗan adam ba zai rayu babu ɗaci ba. Wannan ɗacin shine abin da yake boosting na immunity na aikin da waɗannan gaɓoɓin jikin mutum suke yi, da hanta da zuciya su abin nan da sauransu da suke wannan aikin. Wannan ɗacin shi yake ƙara musu ƙarfi wajen yin aikin da ya kamata. Da haka abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne, amma idan aka ce idan mutum ya riga ya kamu da ciwon hanta, ana da buƙatan ya taƙaita mu'amala da ɗaci saboda ya riga ya kamu da ciwon.
So kada wannan maɗaciyar nashi, sinadarin ɗacin ya yawa a jiki, ya zamo tana ɗisawa hanta don hanta ya samu daman, domin da wannan ɗacin ake narka abincin jikin mutum ma. So in yayi yawa, tunda hanta yanzu bata da ƙarfi, in yayi yawa to da gaske ne zai iya mata illa. Don duk abin da yayi yawa dama yana zama illa. So wannan kan gaskiya ne, amma a ce shi yake kawo ciwon hanta ba gaskiya ba ne. Abubuwan da suke kawo ciwon hanta suna nan da yawa, da in mutum yana yi zai iya kamuwa da ciwon hanta, su ƙoda da sauransu. Amma ba dai wai dan mutum ya ci ɗaci ba. Bal ma a cikin magungunan da bincike ya tabbatar, har binciken likitocin zamani bayan likitocin musulunci sun tabbatar, na gargajiya sun tabbatar, na zamani suka tabbatar, akwai abin da ɗaci yake da shi ko maganin ciwon hanta ne. Ai akwai wani tsiron ciyawa da ake ce masa kan ɓarawo. An san shi? Yana fitowa a fadama ne. Yana da ganye ba mai ƙaya ba, ko wani abu mai ƙaya, wannan ba kan ɓarawo ba ne. Shi wannan ba ƙaya yake da shi ba. Haka yake fitowa kamar ɗan ganye, kamar yanayin shigen karkashi.
Yana tuntuwa.
Eh, to wannan kan ɓarawon ganyensa yana daga cikin manya-manyan magungunan ciwon hanta da zuciya da ƙoda na duniya, ba wai na Najeriya ba. Binciken likitocin na duniya sun tabbatar da haka. In dai har za a haɗa shi da wani ana ce, wasu ce masa ɗan Kamaru, wasu ce masa ɗan Madina, amma sunansa da Larabci irkasus. Yana nan wani itace haka ɗan sirariya mai zaƙi kamar asuwaki, zaƙi yake da shi har ka ji zaƙin kamar da ya ɗaci. Mata suna yawan amfani da shi, su ce masa wai asuwakin mata. To wannan irkasus ɗin idan aka haɗa shi da wannan kan ɓarawon, mutum ya tafasa yana sha, ingantaccen maganin ciwon hanta ne da zuciya na ƙarshe, kuma ya ɗaci yake da shi. To rashin mu'amala da irin su shuwaka, irin su garafuni, irin su gudi, 'ya'yan kukan nan da muke gani da makamantansu, da irin su gauta, duk da muka watsar da su, su tsamiya, dama mu'amala da waɗannan su suke wanke wa mutum waɗansu tuf-tuf, kamar cika ce waɗansu five-five da suke jikinsa, su suke wanke su, ba sa barin abubuwa suna kwanciya a ciki. To mu kuma yanzu ba ma son su, sai dai mu ɗebi chemical, kayan sinadarin zaƙi a ɗanɗano a abinci, sinadarin zaƙi a abin sha, mu ta ɗiban waɗannan waɗancan da irin su citta, su tafannuwa, su albasa da suke wanke waɗannan abubuwan daga jikin mutum, mu su kuma mun watsar da su, mun riƙe waɗannan. To waɗannan abubuwan su suke ƙara daskarewa a jikin mutum. Shi yasa mutane da yawa sai ka ji ana ta sanyi sanyi, ba fa mu'amalan auratayya ko tsuguno a bayan gida ne kawai ke kawo ciwon sanyi ba. Cin waɗannan abubuwan sinadaran ɗanɗanon da ƙanshin suna daskarewa a jikin mutum, sai su haifar masa da matsala irin na sanyi, su haifar wa maza, su haifar wa mata. Shan waɗancan kuma abin da muka daina amfani da su ɗin shi yake wanke shi. Ina fata an gane. Cin waɗannan shi yake wanke wa mutum irin waɗannan guban a jikinsa, domin guba ne. Kuma da ka koma mu'amala da su da ka ga abin mamaki. Yanzu a ce duk sati a ce da ka sha shuwaka ko garahunu sau biyu, wannan 'ya'yan gudun kukan a ce a sati za ka yi amfani da shi sau biyu, ka jiƙa shi da ruwa kofi biyu ya kwana, ka ɗebi kamar cikin safe kafin ka ci komai ka sha kofi ɗaya, kafin ka kwanta da daddare ka sha kofi ɗaya, ka yi haka sau biyu a sati. Sannan ka yi a maka gwatan karahunu ka sha sau biyu a sati. In ka gwada kana yin irin wannan za ka yi mamakin lafiyarka, yawan zazzaɓi ma za ka daina yi. Don mai amfani mun ɗebo wani abin da zai dame mu. Kuma waɗannan abubuwan da na faɗa mu gwada mu gani, za ku ga abin mamaki. Da kake ta faman jinyan sanyi kai da matanka, to ka gwada ka gani. Ba mamaki wannan abin shi ya daskare ya haifar maka da damuwoyi, to ka gwada amfani da su ka ga abin mamaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya. Insha Allah karatunmu suratul asri. To mai tambaya da yayi tambaya da ya jawo fa'idoji da yawa ko? Eh, mun koma likitanci kenan. Eh, Allah ya taimake mu. Eh, malamanmu da suke koyar da mu harkan jinyar nan kullum abin da suke faɗa mana kenan. A baza wa mutane yana daga cikin gado da manzo sallama ya bar mana, Bayan karantar da addini akwai suratul asri, wanda ita wannan sura, suratul asri, ita ce sura ta 103 a cikin Alkur'ani mai girma. Sura ce da aka saukar da ita a Makka, ita ce sura ta 13 a saukanta bayan suratul sharhi, kafin suratul adiyati. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu ji a cikinta. Na'am, Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wannan sura, suratul asri, sura ce Makkiya wanda Sheikh Aliyu Sabuni, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa na Safwatut Tafasir yake cewa wa qad ja'at fi ghayatil ijaz wal bayan. Wannan sura hakika ta zo da makuran takaituwa, ba ta da tsayi kenan, gajeruwar sura ce, amma kuma tana da kunshe da bayani, shi ma dunkulallen bayani, bayani ne mai yawa amma a dunkule. Li tawdihi sababi sa'adatul insan, domin ta haska, ta yi bayanin, ta haskaka sababin abin da ke samar da rabautan mutum, aw shaqawatihi, ko abin da ke sabbaba masa taɓewa, wa najahihi fi hadhihi haya, da kuma abin a wannan rayuwa, aw khusranihi wa dimarihi, ko hasaransa da taɓewarsa. Malam yayi shimfiɗa ya ce aka sama ta'ala bil asri, Allah ya yi rantsuwa da asr, shine zamani, wa huwa zaman allazi yantahi fihi umurul insan, shine zamani wanda a cikinsa ne rayuwar ɗan adam take karewa, wa ma fihi min asnafil ajaibi, da abin da ke cikin zamani ɗin na nau'i nau'i na ababen mamaki, wal ibar dalla ala qudratillahi wa hikmatihi, da kuma abin lura wanda ke nuni akan ikon Allah da hikimarsa, ala anna jinsil insani fi khasaratin wa nuqsan, akan cewa jinsin mutum fa yana cikin hasara da taɓewa, illa man ittasafa bil awsafil arba'a, sai wanda ya sifanta da sifofi guda huɗu. Sifa ta farko, kamar yadda za mu ji a cikin suran, shine imani. Sifa ta biyu amalu salih. Sifa ta uku at-tawasi bil haqq. Sifa ta huɗu at-tawasi bis sabr. Malam ya ce wa hiya ususul fadila wa ususul din, kuma wannan sura ita ce tushe ta duk wata falala da ɗan adam zai samu, kuma dai ita ce tushe na addinin musulunci. Wannan dalilin yasa malam ya hakaito wata magana wanda da yawa malamai suka kawo a cikin rubuce-rubucensu dangane da sha'anin wannan sura, wata magana ta Imamu Shafi'i, ɗaya daga cikin a'immatul arba'a, kuma ba Quraishi ne shi, shi Ahlul Bait ne Imamu Shafi'i, wanda yake cewa law ma anzala law lam yanzilullahu siwa hadhihi sura lakafatun nas, da Allah madaukakin sarki bai saukar da wata sura ba bayan wannan, to da wannan sura ta ishi mutane. A wani lafazin yake cewa law ma anzalallahu hujjatan alal khalqi illa hadhihi sura lakafatuhum, inda Allah bai saukar da wata hujja akan halittunsa ba sai ita wannan sura, suratul asri, to ita kadai da ta ishe su. Da haka wannan sura sura ce gajeruwa ta fuskan ayoyi da harufa da kalmomi, amma kuma fa sura ce mai girman fa'ida ta fuskan ma'anonin da suran take ɗauke da su. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal asr. Imam Sa'idi ya ce aka sama ta'ala bil asri, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokaci, allazi huwa al-lailu wan nahar, wannan an ce lokaci to shine fa dare da wuni, mahallu af'alil ibadi wa a'malihim, wanda shine waje da mutane kenan bayin Allah suke ayyukansu da kuma nau'ika na ibada da duk sauran kai komo ɗin da suke yi. Wannan kalma ta al'asr, malamai sun tattauna akan haƙiƙanin ma'anarta. Wasu malaman suka fassara al'asr da cewa Allah ta'ala falalan da lokacin yake da shi. Duk sallolin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta, Babu sallan da take da daraja da falala kamar sallar la'asar, saboda hadisin da Imam Bukhari ya fitar da Imam Muslim na abin da ya faru lokacin gazuwar Khandaq, yaƙin Ahzab kenan, lokacin da kwanakin baya a wannan majalisi na irin yadda aka jarabci imanin sahabbai, aka jijjiga zukatansu da bala'i da tashin hankali na wannan runduna ta maƙiya addinin Allah na duniya da aka raba goron gayyata, aka yi taro domin a ga bayan musulunci, a shafe musulmi da musulunci a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya mayar musu da kaidinsu, wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah ta'ala ya ce Allah ya mayar wa kafirai da baƙin cikinsu, suka koma tare da baƙin ciki, ba su samu wani nasara ba, babu abin da suka amfana, sun yi asaran dukiyarsu, sun yi tafiya, sun sha wahala, sun ɓata kwana 21, ba su kashe kowa ba, ba su ci riban kowa ba, sai ma iska da ta zo ta kabantar da abubuwansu su suka tarwatse. To a wannan lokaci da ake cikin wannan tashin hankali, ya kai ga wata rana lokacin sallar la'asar ta yi, amma ba wanda ya tuna ma lokacin sallar la'asar ta yi. Kai ka san sahabbai yadda suke da sallah, manzon sallama kuma yana cikin su, amma a ce maka har lokacin sallah yayi ba ma wanda yayi hankalin sa ya kai wai lokacin sallah yayi, kai ka san ai tashin hankali ya kai bala'i. Tsaban tashin hankali da bala'i har lokacin sallar la'asar ta yi ba a sani ba. Salatul asr mala Allahu quburahum wa ajba'ahum nara. Yaje ce ya rasulullahi, rana ta kusa faɗuwa, mu ba mu yi sallar la'asar ba. Manzon Allah ya ce ni ma ban sallace ta ba. To a cikin lafazin da manzon sallama nan ba manzon Allah ne ya ambace ta ba, ba Sayyidina Umar ba. A cikin lafazin da manzon sallama ya faɗi shine ya ce habasuna anis salatil wusta mala Allahu quburahum wa ajwafahum nara. Sun tsare mu daga mafificiyar sallah, domin alwasta abu ana nufin abu mafifici. Shi yasa Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati was salatu, musamman ma matsakaiciyar sallah, wanda zance mafi inganci ita ce salatul asr. Kamar yadda a wani lafazin ruwayan hadisin ma na Muslim sai da ya zo da ruwayan da lafazin qarara, haba suna ani salatul wusta salatul asr. Sun tsare mu daga sallah mafificiya mafi albarka, ita ce sallar la'asar. Shi yasa manzo Allah ya ce duk mutumin da yayi ganganci da gangan ya bari sallar la'asar ta wuce shi, bai same ta a cikin jam'i a lokaci ba, to hasaran da yayi gara ma da yayi hasaran komai da komai nashi, ya rasa iyalansa da dukiyansa da komai, ya fi masa akan ya rasa sallar la'asar, saboda alkhairi da falalan da take ciki. Ina fata an fahimta. Dan haka to sai malamai suka ce to wannan rantsuwa Allah ya yi rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, saboda abin da ke cikinta na alkhairi da falala da fifikon da take da shi akan sauran salloli. Wasu malamai kuma suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa ne da zamanin manzo Allah sallama, domin asr yana ɗaukan zamani, kamar yadda za mu ji a karatu da ake a High Islamic, zaka ji ana asr Banu Umayya, asr Banu Abbas, asr kaza, asr kaza. Da haka suka bi ma'ana zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin manzon Allah ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin karni zamani shine zamaninsa. Da haka zamaninsa shine zamanin da ya fi kowanne alkhairi, domin a cikin zamanin ne aka yi wahayin alqur'ani, a wannan zamanin ne annabin al'umman yake ciki, a wannan zamanin ne sahabbai aka yi training ɗinsu suka fita suka yi aiki wa addini. Da haka ba wani zamanin da za a samu kamar sa, ba a yi kamar sa ba kuma ba za a yi kamar sa ba. Ina fata an fahimta. Suka ce matsayi da darajar wannan zamanin ne yasa Allah ta'ala ya rantsuwa da shi. Wasu malaman suka ce kuma a'a, Allah ta'ala ya yi rantsuwa ne da zamani kawai, lokaci gaba ɗaya. To duka waɗannan ma'anoni guda uku da malamai suka bayar, dukkansu ba saɓani ba ne mai cin karo da juna. In an ce wancan ne bai kora wannan ba, in an ce wannan bai kora wannan ba. Da haka ikhtilafu tanawwu ne ba ikhtilafu tadad ba. Da haka duka ayan tana ɗaukan ma'ana. In ka ce Allah ya rantsuwa da lokacin sallar la'asar, ba ka yi laifi ba. In ka ce Allah ya rantsuwa da lokaci ne ma gaba ɗayansa, duka dai baka yi kuskure ba. Amma dai fassara ta da wancan ya fi ɗaukan ma'anonin duka. In ka ce Allah ya rantsuwa da lokaci gaba ɗaya, to kaga Kowanne ya shiga, lokacin sallar la'asar ya shiga, zamanin mazar sallama ya shiga, kowane zamani ma ya shiga cikin lokaci ne dai lokaci. Ina fata an fahimta. Da haka Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da lokaci saboda dukkanin wani aiki da ɗan adam zai aikata, ko na kusanci da Allah ko wanda zai nisanta shi da Allah, dai a yaushe zai aikata? Dole a zarfu zamani, a wani lokaci ne dai zai aikata wannan aikin. To saboda daraja da matsayi da lokaci yake da shi, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da shi domin ya nuna mana girman matsayin da lokaci yake da shi a wajensa. Lokaci ba abin wasa ba ne, lokaci abu ne mai tsada mai daraja, wanda idan aka shiga 'yan aljanna, 'yan aljanna ba sa nadama, ba sa baƙin ciki. Amma akwai abin da zai riƙa sa su su riƙa ɗan jin ƙaiƙayi a zuciyarsu. Menene wannan? Shine ɗan aljanna duk lokacin da ya buƙaci wani a nuna masa wani abu na rayuwarsa na duniya, aka za a nuna masa, tunda Allah ya ce da lahum fiha ma yasha'una, duk abin da suke so da a ba su. To in mutum yana so a tuno a nuno masa wani abu na rayuwarsa na duniya, za a nuna masa. Allah in yayi alƙawari baya sabawa. To a wajen nunawan, idan ɗan adam ya ga wani lokacinsa a duniya da yake zaune, lokacin ya wuce bai komai mai amfani ba, to sai ya yi ɗan dana sanin ina ma yanzu wannan lokacin ko tasbihi ɗaya ne, da yanzu ba a wannan matakin nake ba, da yanzu na wuce wannan matsayin. To kaga wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana girman muhimmancin lokaci. Da haka lokaci abu ne mai tsada mai daraja wanda bai kamata a yi wasa da shi ba. Abin da ya kamata shine a bashi kula da muhimmanci, a dage a ribace shi. Allah ya ba mu ikon ribatar lokutan mu. Sai ya ce innal insana lafi khusrin, lallai mutum ɗan adam yana cikin hasara. Wannan al'insan da ya zo da ma'arifa da alifin da lamun, wannan istighraq ne, ya shafi duk wani mutum ya shiga ciki, kowaye shi Allah ya ce a cikin hasara yake. Shi ko hasara kishiyar nasara ne. Duk yadda ka ji an ce an yi hasara, to an rasa wani abu. Riba kuma shine samun abu. Kuma ita wannan hasara ɗin mataki-mataki ne, matsayi-matsayi ne. Wata hasaran tafi wata. Akwai hasara mutlaka wanda mutum zai yi hasaran duniya da lahira, kuma ita ake magana a nan. Akwai hasara wanda zai zama mutum wata ni'ima ce ta duniya kawai ya rasa, amma dai bai shafi lahiransa ba. To amma dai dukansu suna amsa sunan me? Suna amsa sunan hasara. Wanda ya mummunan hasara shine wanda hasaransa ta hukunta masa faɗawa wutan jahima. To Allah Maɗaukakin sarki ya game halittunsa gaba ɗaya da cewa su taɓaɓɓu ne, su hasararru ne, amma sai ya togo, sai ya cire wasu. Ya ce illal ladina amanu, sai dai kawai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka yi wasiya da haƙuri. Kenan wanda zai fita daga cikin wancan hasara da Allah ya jefa kowa a ciki shine wanda ya cika waɗannan sharuɗa, wanda ya haɗa waɗannan sifofi guda huɗu. Malam ya ce wa qad yakunu khasiran min ba'd al-wujuhi duna ba'd. Mutum zai iya zama mai hasara ta wani sashin, ta wata fuskan kuma bai yi hasara ba. ولهذا أمم الله الخسار لكل إنسان. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya game hasara ga kowane mutum, ya ce kowa ne, illa man tasafa bi arba'i sifatin, sai wanda ya sifantu da waɗannan sifofi guda huɗu. Al-imani bima amara Allah bil imani bihi, shine mutum yayi imani da abin da Allah ya umarni a yi imani da shi. Me Allah ya umarni a yi imani da shi? Al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi. Mutum ya haɗa wannan, to ya tsallake mataki na farko. Malam ya ce kuma wala yakunu al-iman biduni ilmi, ba yadda za a yi mutum ya yi imani babu ilimi. Ya ka san Allah kafin ka yi imani da Allah. Sai mutum ya san littafan Allah kafin ya yi imani da su. Yanzu wani da yadda ake magana akan Allah mai iko ne akan kaza, zai iya kaza, zai iya kaza, zai iya kaza, yana kaza, yana kaza, yana ji ne ana faɗa. Amma shi yanayi yana jefa shi cikin wannan, yana ganin wannan magana da kuke faɗa tatsuniya ne, dole shi sai yayi wata dabaransa shine mafita. Ba haka ba ne?
Yanzu ɗan siyasa zai fito takarar siyasa, in ka ce masa Allah shi yake ba da mulki, ka roƙi Allah, yana jin ka ne kawai kana faɗa. In kana so ka faɗa masa abin da zai gamsu, shine ka ce masa akwai wani malami mai aiki kamar yankan wuƙa. To nan ne shi ya yadda wancan malamin zai aiki ya samu mulki, amma bai yadda in ya roƙi Allah Allah zai bashi ba. Yanzu wannan ya san Allah? Me yasa da haka bai imani da Allah ba? Inda ya san Allah da ya gaskata cewa inna Allah ala kulli shay'in qadirun, kuma da ya gaskata cewa qulillahumma wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Haka ba su sarauta, in ana neman sarauta, in ka ce wa mutum ya roƙi Allah ya yi addu'a, ya tashi cikin dare ya yi sadaka ya yi addu'a, ya nemi nasara a wajen Allah, zai ji ka. In yana jin nauyinka dai zai amsa, amma kawai yana ganin kana ɓata wa kanka lokaci ne. Amma in kana so ya gamsu, ka ce masa zo mu je, akwai wani malami zai maka aiki. To nan ne yake ganin ya je inda zai samu sarauta. Da haka bai imani Allah zai iya bayi sarauta. To haka mutane suke a mataki iri daban-daban, neman aure ne, abu kaza ne, abu kaza, abubuwa iri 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 iri, kasuwanci ne da sauransu. Rashin sanin Allah yasa ba a bashi matsayinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah mafi gaskiyan cancantan girmama Allah ba, saboda ba a san shi ba. To mu yi ƙoƙari mu san waye Allah. Ana sanin Allah ne da irin ayyukansa da kuma abin da ya ba da labari ya sifanta kanshi a cikin Alƙur'ani da abin da manzon sallama ya sifanta shi da shi. Sannan littattafan Allah rashin sanin su yana sa mutum baya iya imani da su. Idan aka karanto wani abu a Ƙur'ani mutum zai burge shi, amma in ya ji abin ya taɓa inda yake kuma nan zai saba. A nan sai ce a malam mun saba da kai a nan. Kai ka ji kamar malamin yana faɗar ra'ayinsa ne, ba ayin Qur'ani ya faɗa masa ba. Wa takfuruna bi ba'd wa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuraduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Da haka Qur'ani duka ake gaskata shi. To rashin sanin meye Qur'ani shi yake sa mutum ya yarda da wani abu a cikinsa, ba zai yarda da wani abu ba. Ko kuma in Qur'ani ya ba da labarin wani abu sai mutum ya riƙa shakka akan wannan labarin. To haka nan rashin sanin waye manzon Allah ya sa mutane ba sa ganin girman sa. Amma in mutum ya san girman ya san waye manzon sallama, to zai daraja shi. Shi yasa wani zaka ga in an ce masa manzon sallama ya ce, to ba ya wasa da abu. Saboda Allah ta'ala ya fahimtar da shi, ya gano meye matsayin annabinsa. Amma wanda bai san girman annabin ba, sai ka zo kana bashi hadisi yana ce maka ban aya. Ya wannan yana daga cikin abin da jahilcin da yake damun mutane. Kuma abin takeici har Ahlus sunna akwai wanda suke da wannan. Wai mutum shi hujja wai sai dai ka bashi aya. To duk mutumin da yake ganin hadisi bai ishe zama masa hujja ba sai an bashi aya, to da shi da ƴan Kalakato aqidan su ɗaya, kamar ya karyata hadisin ne. Da hadisi da Qur'ani matsayin su ɗaya ne a wajen kafa hujja. Ko dai mutum ya zama zindiki a rashin sani ko kuma a cikin sani, shi zai sa a bashi hadisi ya ce bai gamsu ba sai an bashi aya. Amma da Qur'ani da hadisi dukka matsayinsu ɗaya ne a wajen kafa hujja, ba a bambanta su. Duk matsalan da aka kawo hadisi, to kuskure ne da rashin fahimtar addini ka ce to a baka aya akan abu bayan ga hadisi an baka. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin aƙidu, miyagun aƙidu da aka cuso shi a cikin musulmi har Ahlus sunna suke ɗauka ba su sani ba. Ahlus sunna ne zaka zo ka kana karanta masa hadisi yana ce maka aya zaka bani ba hadisi ba, aya zaka bani ba hadisi ba. Hadisi ba hujja ba ne? Hadisin ƙarya ne kenan kake nufi? Baka yadda da maganar da Allah ta'ala ya ce manzo Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha ba? Ya zama kenan baka yadda ba kenan. Da manzon sallama ya ce laqad utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, baka yadda da wannan ba kenan? Manzon Allah ya ce Allah ya bani qur'ani da wani abu wanda yake kamar qur'anin tare da shi. Me wannan? Hadisansa, sunnansa.
Saboda akwai ƙarancin karatun hadisi a wajenmu, musamman mu ɗalibai Ahlus sunna. Da yawan mu muna da ƙarancin karatun hadisi, yawanci muna takaituwa ne kawai ƙoƙarin sanin fassarar Qur'ani sai karatun fiqh. Rashin raɓan malaman hadisi da ƙoƙarin fahimtar hadisi da su a cikinmu. Da haka sai mun tashi mun yi da gaske. Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta. To duk waɗannan abubuwa da ranar lahira, rashin fahimta da samun ilimin me ake kira da lahira yasa wasu suke aikata wasu abubuwan suna ganin kamar ba da gaske ne za a tashi ba. Kuma akwai amisalsalu daban-daban na rayuwa da ya kamata mutum ya gane lallai lahiran nan da gaske ne. Kuma mafarinta shine kabari. Akwai azaba a kabari, akwai ni'ima a kabari, da gaske ne. To sai mutum ya samu ilimin hakan kafin yake samun yin imani da haka din. Shi yasa malam ya ce wala yakunu al-imanu biduni ilmi. Imani baya yiwa babu ilimi. Ai kun ga waɗansu mutane sun zo sun musulunta a wajen manzon Allah sallama ko Banu Sa'ad da suka zo suka musulunta, su da suka tashi zuwa musulunta sun ɗebo tawagan jama'ansu ne, da mazansu da matansu da yaransu da manyansu, ko ba ya kansu manzon sallama ya ba, a'a gaba ɗaya kawai suka tarkato suka zo Madina suka zo musulunta wajen shi. To sai suka zo suna goranta masa akan musuluntan da suka yi, har suna ce masa kowace zuri'a, kowace ƙabila da ta musulunta sai da ka yaƙe ta ko ka je za ka yaƙe ta kafin ta musulunta, amma babu yaƙi babu kuma muka musulunta, kuma kowanne mu da ƙwaƙwatan mu muka zo muka musulunta, da haka mu ka ba mu da yawa inda aka ba mu. Kamar suna goranta masa musuluntan da suka yi kenan. To me yasa suka yi haka? Saboda ƙarancin ilimi. Amma kaga Banu Gifar, ai su ma dandazo guda suka zo suka musulunta, amma da suka zo sun zo da yanayi na ilimi da fasaha da nuna wayewa. Sun zo sun musulunta, amma a haka suna ganin manzon Allah ya musu ni'ima. Wannan dalilin yasa manzon sallama har ya ambaci sunan kabilan, ya ce Banu Gifar gafarallahu laha. Zuri'an Gifar, zuri'an su abu abin nan kenan ko Jundubu Junada, me sunansa? Kaga sunansa ya bata min yanzu yanzu. Abu Zarrin Al-Ghifari, kabilar su kenan. Allah ya ce duk Allah ya musu gafara. Ai manzo Allah ya ce duk Allah ya gafarta musu. Akwai Banu Aslam, su ma haka suka yi tawagan su duka suka zo suka musulunta, kuma suka yi aiki irin na hankali. Su ma manzo Allah ya musu addu'a, ya ce Banu Aslam salama Allah. Ga sunan dai daban-daban daban-daban daban. To su waɗannan da suka zo sai suka nuna gorantawa ma, har ma suna su daga karɓar musulunci suka ce sun yi imani, kuma ba abin da ya koro su daga garin suka zo suka musulunta talauci ne. Shekaran Allah ya jarabce su da talauci a garin su, yunwa ce ta ishe su, suka ga ba mafita fa sai dai su musulunta. Shi yasa suka ɗebo ƴaƴansu da komai da komai ɗin suka taho suka zo suka musulunta, saboda sun ga in aka zo wajen manzon sallama aka musulunta ana samun kayan sadaka. To amma kuma ya su goranta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce aka faɗa musu, qulillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani. Ai in abun gorantawa ne, Allah ne zai muku gori da ya shirye da ku ka zama masu musulmai. Ba wai da ku zo ku gorantawa Allah da manzansa akan musulunta da kuka yi ba. Dan haka rashin ilimi na abu yana sa mutum ba zai ba wa abun hakkinsa ba. Da haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari duk waɗannan abubuwa da suke tabbatar da imani fa fahimce su a ilmance domin mu zama masu imanin na gaske. Ya zama in za mu gaskata su, mu gaskata sun haƙiƙa. Yanzu ba ana ta maganar da ayyukan gidauniyar marayu ba, yaushe ne ma ban jibrin? Ran juma'a ne ko? Yanzu duk yadda ake ba da labarin wanda yake taimakon maraya, manzon Allah ya ce ana wa kafin yatim ka hatin fil janna, duk yadda ake faɗan wannan abin saboda rashin fahimtar gano me ake kira da kiyama da makoma bayan mutuwa ya sa mutum he dan tsakura he dan bayar wa da qalilan mu'akada.
Yana miƙawa yana tunani a haka, saboda rashin yaƙini da gano me ake nufi da sakamakon da ake bayarwa. Rashin samun yaƙini da ilimi na gaskata abin da Allah da manzansa suka yi alƙawari akan ciyarwa, shi yake sa mutum in zai ciyar ya riƙa yana fargaba. Amma wanda Allah ya taimake su ya azurta su da ilimi da yaƙini akan abin, to ciyarwa suke ba sa tsoron talauci, domin sun san dama arzikin na Allah ne. In ya rubuta musu talauci sun talauce, in kuma ya kaddara musu ba za su talauce ba, duk bayar wanda za su yi ba za su talaucin ba. Allah ya ganar da mu. Fa huwa far'un anhu la yatimmu illa bihi. Dan haka shi ilimi wani reshe ne a cikin imani wanda imani baya cika sai da shi. Wal amalu salih, sai aiki na ƙwarai. Wa hadha shamilun li af'alil khairi kulliha. Malai ya ce wannan ya ƙunshi dukkanin ayyukan alkhairi gaba ɗaya, az-zahira wal batina, na bayyana da na koyi. Al-muta'alliqa bi haqqillahi wa haqqi ibadihi, wanda yake rataye da haƙƙin Allah da na bayinsa. Alwajibatu wal mustahabba, aikin alkhairin kuma na wajibi na tilas da kuma wanda an kwadaitar da mutum ne abun so ne. Sannan abu na uku, wattawasi bil haqq, sai wasiya da gaskiya, allazi huwa al iman wal amal salih, wanda wasiya da gaskiya, gaskiya shine imani da aiki na ƙwarai. Duk wani gaskiya a bayan waɗannan suke. Ayyusi ba'dhum ba'dan bidhalika, sashin su sirkai waje sashi wasiya da haka, ya zama mutane suna kwadaitar da junansu aiki imani da Allah da aiki na ƙwarai. Wa yahuthuhu alaihi, ka zaburar da dan uwanka akai, wa yuraghibuhu fihi, ka kwadaitar da shi wajen aikin alkhairi. Wa tawasi bis sabri, da yi wa juna wasiya da haƙuri ala ta'atillah, akan yi wa Allah da'a, wa an ma'asiyatillah, da yi wa mutum wasiya ka masa nasiha akan yayi haƙuri ya guje wa saban Allah, wa ala aqdarillahi almu'lima, sannan duk abin da Allah ya kaddara masa mai radadi, wata kaddara ta same shi marar daɗi, ka masa wasiya da yayi haƙuri akan wannan jarabawa da Allah ya masa. Fa bil amrayn al ulayayn, da al'amari guda biyu na farko, yakmilu iman, yakmilu al-insanu nafsahu, mutum yake samun kamala wa kansa. Me abubuwa guda biyu na farko? Imani da aiki na ƙwarai. In mutum ya zama yayi imani yana aiki na ƙwarai, to a ƙashin kansa yanzu ya zama cikakken mutum mai kamala. Wa bil amrayn al ukhrayayn, al'amura guda biyu na ƙarshe kuma da su ne yakmulu ghayrahu, mutum zaka taimaki dan uwanka shi ma ya samu kamalan imani. Wannan dan a nuna mana ƴan uwantakan musulunci. In kai ka tsira, kar ka ce to yanzu jifan in ya zo ko ta ina ma ta faɗa. A'a bawan Allah, ba haka musulunci ya karantar da mu ba. Kai ka yi ƙoƙari ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, sannan ka yi ƙoƙari ka yi kwaɗaitar da ɗan uwanka yin imani da aiki na ƙwarai, kuma ya yi haƙuri a kansa. Domin ba a nasara sai an yi haƙuri. Innan nasara ma'a sabr. Duk wanda ka ga ya nasara wallahi sai dai ya haƙuri. In baka yi haƙuri ba wallahi ba za ka yi nasara ba. Duk yadda Allah ya baka alamomin nasara ga su nan sun tankaro, gajin haƙuri na shiga wallahi za ka faɗi, ba za ka cimma wannan abun ba. Don haka dole sai mun sa haƙuri kafin mu cimma duk abin da muke so a rayuwarmu. Lahira ma ba a samunta sai an yi haƙuri. To idan Allah ya taimake ka kai imani, Allah ya taimake ka da ayyuka kyawawa, to ka yi ƙoƙari ɗan ƴan uwanka ma duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, ka yi masa wasiya, ka masa nasiha, ka haska masa, ka nusantar da shi, shi ma ya samu ya dace da yin imani da aiki na ƙwarai. Shine wasiya da gaskiya, wasiya da haƙuri. Don haka da abubuwa da biyun ƙarshe kenan kuma za ka taimaki ɗan uwanka shi ma ya samu kamala. Wa bi takmilil umuril arba'a, idan mutum yayi nasara ya haɗa abubuwan nan guda huɗu, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, yayi wasiya da gaskiya, yayi wasiya da haƙuri, yakunu al-insanu qad salima min al-khasara. To a wannan lokacin ne sai kai ka zamo cikin mutanen da ka kuɓuta daga wancan hasaran da Allah ya ce kowa yayi hasara ya bata, ya lalace. To in kai waɗannan abubuwa guda huɗu to baka cikin wancan hasara. Wa faza birrifil azim, shikenan mutum ya rabauta da riba mai girma. Kenan wanda bai yi waɗannan ba yana nan a cikin hasara, ko dai hasaran ta zama babba ko ƙarama. Babba in babu imani, dan wani shi zai ce maka shi ba ruwan shi, kowa ya yi allon shi ya wanki. To wannan yana akwai hasara tare da shi. Ko da yana da imani yana aikin ƙwarai, to ya samu tawaya domin bai cika umarni na biyun ayan da suran ta yi magana akai ba, da haka yana nan a cikin wannan hasara. Sai dai hasaransa bata kai na wanda kuma babu imani babu aikin ƙwarai din ba. To hasara dai ta duniya ma muke kyamanta. Yanzu waye da ya so yayi sana'a, yayi harka, ya kashe miliyan 1, Ya samu dubu, ya zama 500,000 ne, tawa 500,000 ta tafi. Don Allah wa zai so wannan? To yaya ba da kana kyaman hasaran duniya amma ba za ka yi ƙoƙari ka yi faɗa da hasaran lahira ba? Ya kamata mu yi ƙoƙari dukkanmu mu zama wakilai na addinin musulunci, mu kammala kanmu ko mu yi ƙoƙari mu taimaki ƴan uwanmu su ma su sami kamala. Kuma insha Allah saboda yanayin lokaci za mu dasa aya, amma kafin mu dasa aya akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu ƙara sani game da wannan sura. Imam al-Baihaqi, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar a littafinsa Shu'abul Iman daga Abi Huzaifa radiyallahu anhu, yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun kasance duk lokacin da mutum biyu suka haɗu cikin sahabbai, wani ya haɗu da gaisa, to idan za su rabu ba sa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kenan wannan dan ya nuna maka sahabbai su kullun a cikin bangwana da duniya suke. Shi yasa babu sahabi guda biyu da za su haɗu face sai ɗaya ya karanta wa ɗaya wannan ayan, wannan sura kafin su rabu. Kenan sai ya tunatar da shi fa lokaci abu ne mai tsada. Ɗan adam fa halakakke ne shi, yana cikin hasara, ba wanda zai kuɓuta daga hasara sai abu hudun nan. Da haka ka je ka yi abu hudun nan dan ka tsira. Kullum a cikin wannan suke wa junansu. Mu kuma yaya muke yi? Kullum muka haɗu lissafi ake yi yadda za a yi harka ko? Kullum harkan duniya, har kullum kuma duniyar nan ba ta isa, ba za ta isa ba, ba za ta isa ba. Law kana libni adama wadiyan, ko ba mun karanta ba shekaran jiya nan? Dan adam da a dubi wani katon kwari a cika masa da zinare, manzo Allah ya ce la habba yakun lahu saniya, yayi burin ina ma a ce biyu aka bashi. Wani zai yi noma ya ce haba, ai a ce zan yi noma, noma buhu 100, ai na sha kwana. To wallahi in Allah ya bashi buhu 100 sai ya ji cewa da buhu 200 ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ai wala yamla'u jawfa bin adam illa turab, ba abin da ke cika burin dan adam sai ƙasa. Da haka in kaga burin mutum ta cika, to an tona shi, an danne, an rufe. Shine kawai ƙarshen buri. Wa yatubu Allahu ala man taba, Allah yana karɓan tuba ga wanda ya tuba. Me ya hikiman faɗin wannan magana cewa Allah yana karɓan tuba ga wanda ya tuba? Dan ya nuna mana yau dogon buri laifi ne, laifi ne. Shi yasa malamai suka ce wa man atala amal asa al amal, duk wanda ya tsawaita buri to sai ya zama yana munana ayyukansa, aiki da yawa ba zai yi shi da kyau ba, saboda kullum yana ganin sai ya kai mataki kaza zai yi kaza. Bari ka gani in dai na ka samu jari ya kai kaza, ko mutum marayun nan naku zan mata wani shiri, yanzu fa ya kai yin shirin, amma yana burin yanzu yana da jarin miliyan 10 sai ya samu jarin miliyan 20. Sai ya ce in na samu jari ya kai na miliyan 20, dan dai yara da ba su wuce 30 ko 50 ba a garin nan ni kaɗai zan ɗauke su. To wallahi in ya samu miliyan 20 ɗin ma ba zai yi ba. Dan haka da miliyan 5 ɗin da kake da shi na jarin da Allah ya baka, a ciki ka cire 500,000 so ɗaya dai a shekara ka yi hidimta ma waɗannan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da garuruwanmu. Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka ƴan uwanmu musulmi da ake ta ci gaba da gallaza musu a yankin Gaza, ya Allah ta'ala muna kai kukanmu zuwa gare ka da rauninmu da ƙasƙancinmu. Allah ta'ala ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu mafita. Waɗannan Yahudawa da suke azabtar da su, suke kashe su, suke sabbabar musu da yunwa wanda ba kai ka saukar musu ba, ya Allah kai mai iko ne akan dammare su. Allah kai dammare su, Allah ka shafe tarihinsu, Allah ka nuna musu gazawansu, Allah ta'ala ka kaskantar da su, ka daidaita su. Ya Allah ta'ala dukkanin inda musulmi suke ya zamo inda suke ba su da ƙarfi da izza saboda ƙarancinsu da rauninsu, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ba su rinjaye, Allah ka ɗaukake su. Ya Allah ta'ala ka taimaki musulmi da musulunci a duk inda suke. Ya Allah muna roƙonka iyayenmu da malamanmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Sauran ƴan uwan musulmi duka baki ɗaya Allah ka gafarta musu, kai musu rahama.
Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka sanya wa mu lafiyan albarka. Allah ka albarkaci rayuwar mu da ta zuri'ar mu. Allah ka saka wa iyayenmu da malaman mu akan hidiman da suka yi mana muka zama mutanen kirki. Da Allah ta'ala ka haɗa mu da su a gidan aljanna baki ɗaya. Allah ka karɓi ayyukan mu. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.